Sai mai tambaya na gaba yake cewa, malam, don Allah ko ya halatta mutum ya bar matarsa zuwa kasuwanci har ƙasashen waje?
To wannan matsaloli ne masu yawa a hali.
Na'am.
Ita dai mace ta fita ce kasuwanci ba inda aka hana.
Na'am.
Amma idan ya zama za ta cakuɗa da maza, za ta je ta yi gogayya da maza ko ta yi halwa da maza, ko ana zaton fitina daga wajenta, ta kaɗaita, ko ana zaton fitina ta zama dalilin fitina ga wasu ko makamancin wannan.
Na'am. Na'am. Wato ta kaɗaita kenan. Na'am. Na'am.
Wannan duka kaga abubuwa ne na hani a cikin addini, kuma an hana su.
Na'am. Na'am.
Amma abubuwa kamar misali yanzu tafiyanta ita kaɗai a cikin jirgin sama ko makamancin wannan, kamar da ka sani malamai sun yi maganganu da yawa da yawa.
Na'am. Na'am.
Daga cikin malamai sun tafi akan cewa babu komai.
Na'am.
Hadisin da ya hana mace ta tafiya ita kadai fauka thalathin illa ma zi mahramin yana magana ne akan zamanin da mata ke tafiya akan dawaki da raƙumi, kila za a ratsa jaji mai girma ita kadai, wanda in dai za ta shiga cikin irin wannan yanayin to akwai yoyuwan itida'i, akwai yoyuwan ta'addanci a kanta ko mutuncinta mai girma.
Na'am. Na'am. Cikin jeji. Na'am. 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 Na'am.
Amma idan ya zama babu wannan, ba an amincewa faruwan ko yuyuwan faruwan wani ta'addanci a kanta ko mutuncinta, ba wani abu da zai hana mace ta tafi duk ƙasan da za ta tafi, a matukan tana cikin wannan hasana, tana cikin wannan kiyayewa din da kare mutunci da kare kai, ba wani illa a cikin wannan.
Na'am. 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 Na'am.
A illa dai wato a yuyuwan faruwan hakan abu ne mai wahala. A ce ta tafi din ta iya kare kanta, ta kare mutuncinta, ta zama bata keɓe da wasu maza ajnabiyai, bata cakuɗa da mazan da ba su halatta mata cakuɗa da su ba, bata watan dalilan itharan fitina din ba su faru ba, abu ne mai wahala.
Na'am. Na'am.
Amma in har sun yi ba wani damuwa.
Na'am. Na'am, akramakallah. Mai tambaya na gaba yake cewa, Sheikh, don Allah a mata sa iya bin sallan jam'i?
Me zai hana? Mace za ta iya bin sallan jam'i kamar yadda aka a la tamna'u ima Allahi masajid Allahi ko?
Na'am.
A mace za ta zo masallaci, za ta bi sallah, kuma kamar yadda ka sani da ka'idojin da addini ya tsara kan sahun maza da mata, wannan ai duk sanannun abubuwa ne da ladubba ma na idan kamar yadda ka tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, sai na Abubakar na sallah, maza suka fara tasbih suna tafi dan su jawo hankalin sayyidina Abubakar ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na masallaci.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce inna matasbihu lin nisa'i ko da su waɗannan dai duka hadisan na Bukhari da Muslim da sauransu, wanda yake nuna cewa dai mata su ma suna zuwa masallaci kamar yadda maza suke zuwa.
Na'am.
Illa dai hadisi ya nuna cewa ita mace sallanta a cikin ɗakinta ya fi sallanta, wato duk lokacin ta ƙara nisa da cakuɗa da maza to sallanta ya ƙara lada.
Na'am. Na'am.
In za ta yi sallah a cikin uwar ɗaka ya fi ta sallah a cikin ƙwaryan ɗaki.
Na'am. Na'am.
In za ta fito ta yi a ƙwaryan ɗaki ya fi ta yi a tsakar gida.
Na'am.
Ta yi a tsakar gida ya fi ta yi a masallacin anguwansu.
Na'am.
Ta yi a masallacin anguwansu ya fi ta yi a masallacin da ya fi na anguwansu, ko da masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka dai abin da ya fi dacewa da ita shine ta yi sallanta a cikin gidanta, amma ta fita ta je masallaci ba a hana.
Na'am. Na'am. Amma akramakallahu, yanayin yadda ake haɗuwa a wurin ɗawafi ko kuma a haramin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a Madina, musamman lokacin sallah, duk yadda ake taka tsantsan ɗin nan ana rabawa, wani lokacin mutum yakan samu kansa yana sahu da mace. Akwai hani a cikin wannan?
To shi kowane abu idan ya zama lalura ne wanda ya fi ƙarfin mutane, to wannan wata matsala ce daban.
Na'am. Na'am.
Wata lalura ce ta fi ƙarfi kuma ba yanda za a yi da ita. To ad-daruratu tuqaddaru bi qadriha.
Na'am. Na'am.
Amma idan ba babin lalura ba to wannan bai halatta ba.
Na'am.
Amma idan ya zama a cikin matsayin lalura ne kamar yadda ka faɗi, ba yadda za a yi, duk da su hukumomin suna iya ƙoƙarin su kamar yadda ka faɗi na su ga sun kaɗaice sun raba, amma kuma ba za su iya ba, yakan gagare su, ko kuma a'a sai ana tsoron idan aka raba ɗin zai jawo ya haifar da, duk da kama a masallacin Madina na san haka baya faruwa, ana raba tsakanin maza da mata saboda kofofin shigansu daban-daban ne, hanyoyin ibadansu da lokutan ziyaransu duk daban-daban ne.
Na'am. Na'am. Sun raba. Na'am. Saboda ƙofofi. Na'am. Na'am. Na'am.
To amma a kamar masallacin Makka kamar yadda ka sani ana haɗawa ɗin, ana shiga tare saboda ya gagara rarrabawa ɗin. Kuma daga cikin abin da ake tsoro a wannan zamanin namu, mata da yawa in ka bar su su kaɗai, a ƙila su ma je su ɓace, a shiga wahalhalu da dama.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai ya zama su zama tare da waliyin lamarinsu shine ya fi zama musu maslaha akan wanda yake jagoransu, ya fi zama musu maslaha akan a bar su su tafi su kaɗai da matsayin keɓewa a wani waje daban.
A matsayin jagora. Na'am. Na'am. Na'am, akramakallah. Allah saka alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, mace ce take dawafi kawai sai jinin haila ya zo mata, ya za ta yi?
Na. Wato jinin haila kamar yadda ka sani Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga sayyida Aisha if ali kullama yaf'alu al-hajju ghayra Allah tatufi bil bait.
Na'am.
Mutum ya ranci credit na naira 10, amma in ya tashi biya zai biya naira 12 ko naira 15.
Na'am.
A zahirinsa ya yi kama da haramci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ko da yake ba riba ba ne.
Na'am.
Amma ya yi kama da haramci saboda an sai da abu da watan an sa ƙarin kuɗi muƙabil na zamani.
Na'am.
Saboda bambancin lokaci. To kaga yayi kama da riba ta nan, kuma akwai nau'i na cutarwa.
Na'am.
To amma dai ba riba ba ne.
Na'am.
Ya sha bamban da riba saboda ba kuɗi ne aka ba da rance a hannu aka ce kuma in za a dawo da shi a ƙara ba.
Hannu ba. Na'am.
Wani abu ne, wata hidima ce, wani muƙabil ne na kuɗi aka bayar, amma aka sharaɗin in za a biya kuɗi hannu yanzu ga kuɗinsa, in kuma daga baya za a biya ga kuɗinsa. Kamar yadda ka sani, malaman Malikiya sun tafi akan haramcin shi da wasu daga cikin malamai.
Na'am.
Wasu kuma sun tafi akan cewan ba haramun ba ne bambanta kuɗi saboda bambancin zamani.
Na'am. Na'am. Akan kalla. Na'am, idan irin wannan ya zo, duk wanda mutum ya ɗauka ya yi masa daidai ko dai dole sai ya kalli mazhaban da yake kai.
To a gani na ba maganar mazhaba ba ne, abin da ya fi dacewa nan shine nisantan irin wannan, domin akwai shubuha mai ƙarfi a ciki da iskalin da yake ciki, amma ba haramun ne, amma ba riba ba ne.
Na'am. Na'am. Saboda iskal. Na'am. Na'am.
Na
Na'am, akan kalla. Sai mai tambaya na gaba yake cewa malam, idan mutum ya haɗa baki da mai kayan sayarwa da niyyar idan ya kawo abokin ciniki wato kwastoma ya ƙara masa wani abu, ya wannan al'amari yake?
to ya danganta. Wannan kaman ka shiga babi ne na samsara, watan babin dillanci.
Na'am. Na'am, akan kalla.
Shi kuma dillanci a musulunci ba laifi ba ne, musamman idan ya zama dillalin yana da wani aiki da zai kaddamar wanda yake mai ma'ana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana kila shi mai sayan bai san abubuwa masu kyau ba, yana buƙatar mai taimako don ya gane abin da yake da kyau.
Na'am.
Kila shi mai sayarwan bai da alaka da masu saye, saboda haka yana bukatan irin wannan simsar din don ya kawo masa kwastomomi masu saye.
Na'am. Wanda zai. Na'am.
Saboda haka wannan abu ne wanda yake akwai maslaha a ciki na mai saye da mai sayarwa, da haka addini bai hana shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan ya zama da niyya ne na cutar da ɗaya daga cikin tarafai, to wannan shine abin da babu kyau a cikin addini, ko shi mai sayan ko mai sayarwa.
Na'am. Ko dai shi mai sayan ko kuma mai kaya. Na'am.
Amma idan ya zama watan aiki ne wanda ake yi saboda yana da ilimi da shi mai saye bai da shi, ko yana da ilimin da mai sayarwa baya da shi, zai shigo da iliminsa ya amfani da shi domin a sami kasuwanci ya nasara, to wannan abu ne mai kyau a cikin addini, kuma yana da an biya shi haƙƙinsa a cikin wannan, yana da haƙƙin, ya cancanci a bashi haƙƙinsa.
Na'am. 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 Na'am, to masha Allah.
Na
Na'am. Sai mai tambaya na gaba yake cewa don Allah ko akwai laifi yin magani da najasa?
to wannan kalma ce mai faɗi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Allah bai sanya muku magungunan ku ba cikin abin da ya haramta muku.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kamar giya da sauransu ba za su iya zama magani ba.
Na'am.
To amma kalmar najasa kalma ce mai faɗi. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa mutlakan kawai ba za a yi magani da najasa ba.
Na'am.
Amma yanzu ala sabil misal, kamar yadda sani, a gaban mutum
Na'am.
idan aka cire shi daga jikin mai rai najasa ne.
Na'am. Na'am.
Jinin mutum najasa ne.
Na'am.
Amma kamar yadda ka sani ana iya cire jini daga jikin wani a ƙara wa wani.
Na'am, gaske.
Mafi yawan malamai kuma sun tafi akan hakan shine abin da ya fi dacewa.
Gaskiya.
Ko da yake wasu suna ganin sun takura kansu, suna ganin cewa jini najasa ne ba za a ƙara ba.
Na'am.
Ko da yake wasu malamai sun yi fatawa cewa ai jinin ma da Allah ya ce najasa ne, daman masfuhan ya ce.
Na'am.
Saboda haka jinin da yake aka zubar da shi haka wanda yake fita ba irin wannan jini da aka cire shi da tsari nagartacce aka mayar da shi zuwa jikin wani dan wata maslaha karfa ba. Dan haka dai wannan matsala ce wadda za a duba ta gwargwadon waƙi, gwargwadon yanayin da aka sami kai a ciki.
Na'am. Na'am.
Ba kawai mutlakin a ce duk najasa ba za a yi magani da shi ba. Babu shakka a najasa haramtaccen abu ba za a yi magani da shi ba. To amma ya danganta da wada'i.
Na'am.
Akwai nau'in misali abubuwa wanda likitoci musulmai su suka fi dacewa su amsa a cikin irin wannan. Yanzu misali naqlul a'ba, kamar a cire kidney din wani a sanya wa wani da sauransu.
Na'am.
Wannan wasu abubuwa ne wanda maslahan su ya bayyana karara, ba abu ne boyayye ko wanda har yake bukatan jayayya ko makamantansu ba.
Na'am. Na'am.
Amma mutlakan matukan akwai yuyuwan a yi magani ba da najasan ba, To shine asali a cikin addini.
Gaskiya.
Sannan kuma shi kanshi najasan ya danganta, kamar giya, kaga najasa ne mutlaki wanda khabisa ce, ba maganan magani da ita. Kaman alkhanzir, khabis ne mutlakan, ba maganan magani da shi. Alade, na'am. To amma akwai wasu abubuwa da za a iya duba su, kamar yadda muka bada misali da jini, wallahu a'lam.
Na'am, akan kalla. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, malam, da Allah ni ne nake bin sallah a sautin loudspeaker sai ta ɗauke, na iya ƙara sallah?
Kwarai da gaske. Idan mutum yana bin sallah a sautin loudspeaker sai loudspeaker ta ɗauke, to zai ƙarasa sallar shi. Wato in kaga ya shiga sallah jama'atan kenan, ya ƙarasa fardan. Wannan babu wani abu a ciki.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba ke cewa, malam, dan girman Allah akwai dama a musulunci mutum ya keɓance wani abu da zai bada sadaka?
Ban fahimta ba.
Eh, wato ina fahimci mai tambayar, misali a bashi sharadi a ce ko ya sadaka waina ko ya sadaka da safe ko da rana, ko yana so dai ya samu inganci.
Na gane, a keɓanta wani lokaci a ce a yi sadaka a wannan lokaci.
Na'am, eh, gashi ya
Ko da ke babu wani nassi wanda ya ce ga abin da za a yi sadaka da shi ko ga lokacin da za a yi sadaka da shi. Illa dai kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala ya girmama wasu nau'o'in dabbobi wajen yanka da sauransu wajen yin sadaka.